Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake sace matar aure da 'yarta a unguwar Ɗorayi, Kano. Wani sabon ibtila'in ya sake faruwa a unguwar Ɗorayi bayan wanda ya faru na kisan wulaƙancin da aka yi wa matar aure mai suna Fatima, ita da 'ya'yanta guda shida, wadda aka shiga har cikin gida aka yi musu yankan rago gaba ɗayansu. Al'amarin da ya gama karaɗe ko'ina a duniya, kusan kowa ya san abin da ya faru a wannan unguwa ta Ɗorayi da ke jihar Kano. To yanzu kuma a dai wannan unguwa ta Ɗorayi da ke jihar Kano, wani sabon ibtila'in ya kuma faruwa, inda wasu ɓata gari da ba a san ko su wane ne ba, a wannan karan ma suka shiga har cikin gida suka sace matar aure mai suna Hafsa tare da 'yarta guda ɗaya, 'yar ƙaramar yarinya.
Jama'a, wai me ke faruwa ne a unguwar Ɗorayi? Ɗazu nan daga sanarwa ƙanin wannan matar mai suna Hafsat da aka sananta da Baby da wallafa rubutu a Facebook cewa wannan yayarsa ce, kuma kwananta 2 kenan an neme ta sama da ƙasa, ita da wannan jaririn nata ba a gansu ba. Ya ce wannan mata mai suna Hafsat, mijinta ya dawo ya ga gida a buɗe, ya shiga yana tunanin cewa ko ɗan fita ce ta siyo wani abu ko makwata ta leƙa, amma har zuwa yanzu kwana 2 kenan ba ita babu labarinta. Jama'a, ta mana sharing ko Allah ya sa wasu su ganta mai bi a cikin wani mawuyacin hali. Muna addu'a Allah ya kare mu, Allah kuma ya sa duk inda take tana cikin aminci.
Kamar yadda kuke gani, mun ɗauko wannan wallafar ne daga shafin Ahmad Usman El Nafati, inda a wallafar tasa ya ce, mijin Hafsat ya zo ya ga ƙofa a buɗe, sannan bai ga Hafsat da 'yarta ba. Yau kusan kwana 2 ba a ji wani labari ba, inda ake tunani shin kashe ta suka yi ko garkuwa suka yi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙanin Hafsat mai suna Aminu ya roƙi a yaɗa wannan saƙo domin ya je ko'ina saboda tashin hankalin da suka shiga saboda rashin Hafsat da 'yarta, tare da ganin yadda unguwar Ɗorayi ta lalace da ta'addanci. Duk wanda Allah ya sa ya gansu ya kira ɗaya daga wannan lambobi: 09161601027 ko 09044576598. Allah ya sa a ganta. Allah ka shirya wannan unguwa ta Ɗorayi a jihar Kano. Amin. A halin yanzu dai ana ta wallafe-wallafe domin cigiyar wannan baiwar Allah tare da 'yar tata. Kamar yadda kuke gani, wani shafi mai suna Fatihu Sale M Jakara ya ce, cigiya, cigiya, ‘yan uwa, muna cigiyar ƙanwarmu ta ɓata ita da 'yarta a Ɗorayi. Yau kwana 2 mijin ya dawo gida ya tadda gidan a buɗe. Sunanta Hafsa, ana kiranta da Baby. Wanda Allah sa ya ganta zai iya kawo ta Jakara, titin Goron Dutse, 'yan kilishi, kusa da kantin Takwaɓe mai fulawa. Don Allah a yaɗa. Su ma dai daga wani shafi ga abin da suka rubuta tare da saka hoton matar da aka sace da 'yarta, inda suka ce, ‘yan uwa, muna cigiyar wannan baiwar Allah ta ɓata ita da 'yarta a Ɗorayi yau kwana 2 kenan. Sunanta Hafsa, ana kiranta da Baby, kuma mata ce ga shugaban ƙungiyar Comrade Alhassan Solidarity Forum na mazaɓar Bakin Ruwa. Muna addu'ar Allah ya bayyana ta cikin aminci. Abin da kowa ke taraddadi da tsoro da fargaba, sannan abin da kowa ke tambaya shine, wai me ke faruwa ne da jihar Kano, musamman wannan unguwa ta Ɗorayi, wadda kwanan nan kamar yadda aka sani aka shiga har cikin gida aka yi wa matar aure da 'ya'yanta shida yankan rago. Gashi kuma an sake sace wata matar auren, wato Hafsat, wadda ake wa laƙabi da Baby, duka dai kuma a dai unguwar ta Ɗorayi. A yankin ƙaramar hukumar Dala kuma a dai jihar Kano, 'yan daba ne suka addabi mutane, suka hana mutane sakat, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu mazauna unguwar da abin ya faru da su.
Jiya mu dai muna kwance misalin ƙarfe 11 da kusan rabi gaskiya na daren jiya. Suka shigo gidanmu kawai, suka shiga ɗakinmu. Hattan dai kan wala gaba ɗaya sun fasa mana.
Su waye suka shigo?
To ga su nan dai, su ne dai waɗanda suke faɗan daban, saboda mu gaba ɗaya gaskiya ba mu san su ba. Kuma duk fuskokinsu a rufe suke.
To ya kuka ji ko kuma ya kuka tsinci kanku lokacin da kuka ga an sa wuta?
Gaskiya hankalinmu ya tashi, domin gaskiya yara da manya sun yi kuka, iyayenmu wala duk sun yayyanke jiki sun waɗi.
Me fatan ku ko buƙatun?
Gaskiya muna fatan dan Allah dan Annabi, in akwai wani taimako da gwamnati za ta iya mana, dan Allah ta taimake mu. Domin wallahi Allah abun nan ana iyayenmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu suna shiga damuwa da ƙunci. Dan Allah a taimake mu, a taimake mu dan Allah.
Usman Dala.
To menene ya faru a daren na jiya?
To a gaskiya dai jiya muna cikin sana'o'inmu na caji da muke a nan unguwar Dala, gangaren Bala DPO. Sai ake zuwa ake gaya mana ga yara nan irin marasa mutuncin nan za su shigo. To mu kuma haka yara irin 'yan daba da suke ta zamani. To mu kuma muna cikin dai rarrafa kayanmu, kawai sai muka ji ihunsu sun fara shigowa ta bayan unguwanninmu. To daga nan haka sai muka fara ɗaukan mataki wajen mu shiga cikin ɗakuna, cikin shagunan mu mu rurrufe. Dan ni ina cikin shagon ma har suka zo suka fara kunna wuta a jikin wannan karan na ƙofar shagon namu. Duk ina jin su suna ta za su kunna wutan, wasu daga ciki suna a'a ka a kunna, wasu kuma suna wallahi sai sun kunna.
To da aka kunna wuta kai me kai?
To ina ciki dai cikin shagon, to da zafi ya ishe ni ne kawai sai na buɗe shagon na fito a haka, na ce duk dai abin da Allah zai bala a fasa ba.
An ce ka yi tilawa fa.
Eh to a gaskiya na fa ja ayoyin Qur'ani sosai, na yi addu'a saboda gaskiya halin da na shiga ina tunanin to ni ma fa ko ƙarshe na ne yazo. To ina ciki dai ina ta addu'a, ina ta karatun Qur'ani, ban dai bari ba, ina ta yin addu'o'i har dai Allah ya sa abin ya ɗan lafa, sannan na fito daga shagon.
Ka riƙe surar da ka ja?
Eh to na ja surori kamar irin su da Qul Huwallahu, sannan na ja sura kamar Iza Ja'a, sannan kuma na ja suratul Dahama, duk na jajja su saboda dai dan samu sauƙi a zuciyata.
Yanzu ya kuke kallon al'amarin?
To yadda muke kallon al'amarin dai gaskiya muna miƙa abin ga Allah, kuma muna neman hukuma su shiga abin, saboda gaskiya sakaci nan da sakacin da yake faruwa na masu unguwanninmu ne, saboda babu wanda bai san yaran da suke yi ba. Kowa da zai samar da ci gaba a unguwarsa wajen ya bi iyayen yaran nan, duk wanda yake cikin wannan abin ya kawo yaransa da suke yin wannan abin, koko a hukunta shi shi da yaran da suke wannan abin, to shi kaɗai ne zai kawo wa unguwar ci gaba. Amma in dai masu unguwanni ba su ɗau mataki ba, to babu ta yadda za a unguwa ta gyaru kuma hukuma su samu sauƙin gyara a cikin unguwa.
Yanzu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo ka'in da na'in koko dai ana
A da shawara gaskiya yanzu aka fara, don a cikin 100 ba a samu kashi 10 ba. Kaga a cikin 100 in aka ce an samu kashi 10 ma ba a samu komai ba. To gaskiya zaman lafiya a cikin 100 ma yanzu mu ba mu da 10, saboda mu ba mu san a wane yanayi muke ba. Su kansu hukumar ajiya da suka zo da suka gan mu da makaman, billahi lazi takewa suka karasuwa, tsoron mu suke kar su zo mu yi musu wani abu. To kaga hukuma tana tsoron ka, to ina ga kuma dan daba kai ka je ka tankare shi, ko da makamin ne da kai ya riga da ya fi ƙarfin ka, shirin da yake da shi kai baka da shi, to ta za a ka je ka riske shi ya cutar da kai?
Gaskiya abin da ya ba daɗi wajen jiya ƙarfe 11:30 ne suka da suka burgita mana unguwa gaba ɗaya, daga da kasan ana yaƙi.
Kamar wace irin asara kuka yi?
Asarar gaske da aka yi, an kusan cikin dare kuma an dawo an faffarka mana shaguna, an ɗebo fula da wasu abubuwa, sannan kuma sun kunna kararen mota irin wanda aka saboda wasu ma mota biyu kusan 100,000 da wani abu, mota ɗaya aka kan kona kara. Abubuwan dai wallahi ba daɗi.
Me kiran ku?
Kiran mu gaskiya mahukunta shigo cikin lamarin nan, sannan a san menene abin yi domin a kawo ƙarshen wannan abubuwan da suke damun mu, domin ana zaluntar mu gaskiya, muna shiga cikin halin da ba wannan ba, domin duk mun nan ba mu da yan daba cikin unguwannin mu nan cikin faɗin haka, ba ma daba kuma ba san daba, amma yan daba nan shigowa suke yi. Ya kamata mahukunta shigo mana su duba koken mu.
Da kai na ake zargin suna shigowa?
Gaskiya daga inda suke ba mace daga inda suke zargin shigowa ba, amma daga wajen unguwanni ne suke shigowa gaskiya. Daga wajen unguwannin mu suke shigo mana cikin unguwa suke damu mu da wannan tsaniya. A suna da yawa gaskiya, inda ai ba tunkara su ba saboda yawan su.
Sun kai nawa?
Wallahi ba gaskiya bana cewa, amma suna kaiwa 50 ko 100 ko ma 200 ma fi ma. Yawwa shi.